Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar koyaushe. A yau ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta shirya tsaf domin zawarcin ɗan wasan Aston Villa Douglas Luiz. An rawaito cewa daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Deco ya tattauna da mai shekaru 25 a lokuta da dama, kuma an yi imanin cewa yanzu an sanya shi a jerin masu son ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ana sa ran ƙungiyar ta La Liga za ta yi yunƙurin sayan ɗan wasan na tsakiya a watan Janairu da nufin samun yarjejeniyar lamuni na wucin gadi. Tauraron na Aston Villa, wanda kuma Arsenal ke nema, za a iya siyan shi akan kuɗi kusan euro miliyan 60, amma kocin na ƙungiyar Unai Emery da wuya ya amince da tafiyar ɗan wasan Douglas Luiz a watan Janairu. Luiz ya taimaka wa ƙungiyarsa ta Aston Villa zuwa matsayi na uku a gasar Premier bayan da ya bata gudunmawar ƙwallaye takwas a wasanni 18 da ya buga ƙungiyar. Tsohon ɗan wasan Liverpool Roberto Firmino na iya barin Al Ahly zuwa Sheffield United, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ake alakanta shi da komawa. Ɗan wasa Firmino mai shekara 32 ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Saudi Pro League a kakar da ta gabata bayan da Liverpool ta sake shi, amma ya sha wahala wajen zura ƙwallo a can ƙungiyar tasa bayan ya ci uku rigis a wasansa na farko. Al Ahly za ta iya ba da Firmino a matsayin aro zuwa Sheffield United da sha'awar da ƙungiyoyi ke yi a kansa a Turkiyya, kuma yana iya zama a ƙungiyoyi na Saudi Arabia waɗanda ake danganta shi da Al-Shabab ko Al-Fateh da Al-Ittifaq duk suna son ɗan wasan, wanda tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Steven Gerrard ke jagorantar ƙungiyar a matsayin koci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na sha'awar sayan ɗan wasan Bayern Munich Matthijs de Ligt, ɗan wasan Netherlands, amma kuma wataƙila ciniki ya tabbata a kakan nan. Arsenal ba za ta iya siyan wasu sabbin 'yan wasa ba a watan Janairu, sai lallai ta rage wasu. Hakan zai sa Mikel Arteta ya bar fifiko wajen karɓar ɗaya daga cikin 'yan wasan aro. Ɗan wasan gaba na Gini Serhou Guirassy zai bar Stuttgart a watan Janairu, kuma tuni AC Milan da Manchester United da kuma Tottenham suka nemi sha'awar su wajen ɗaukar ɗan wasa. Liverpool za ta ƙara ba da aron ɗan bayanta Nat Phillips a watan Janairu bayan zaman aro da ya yi a Celtic. Crystal Palace na matuƙar son matashin ɗan wasan tsakiya na Sunderland Pierre Ekwah na Faransa mai shekara 21 da kuma matashin ɗan gaban Paris Saint-Germain Hugo Ekitike mai shekara 21. Nottingham Forest ta yi nisa wajen tattaunawa da Monaco domin siyan ɗan wasan gabanta Gelson Martins na Portugal, wataƙila a cimma yarjejeniyar musaya akan ɗan wasan gaban Juventus Dusan Vlahovic, ɗan wasan Serbia mai shekara 23, da kuma Romelu Lukaku na Chelsea wanda ke zaman aro a Roma a shekara mai kamawa. Borussia Dortmund na nazarin siyan matashin ɗan wasan Manchester United Ɗan Gore. Chelsea ta cimma yarjejeniyar siyan matashin ɗan wasan tsakiya na tawagar Senegal ta 'yan ƙasar shekara 17 Pepe Dauda Diong daga ƙungiyarsa ta Senegal. Juventus za ta bayar da fifikon siyan ɗan wasan tsakiya na Tottenham Pierre Emile, ɗan wasan Denmark, a watan Janairu. Manchester City za ta bayar da aron ɗan wasanta na tsakiya Kalvin Phillips na Ingila ya tafi Newcastle aro saboda ba zai iya amincewa da tafiya Juventus ba. Tottenham ɗin na shirin sayan babban ɗan wasan baya a watan Janairu, kuma matashin ɗan wasan Nice Jean Clair Todibo na Faransa shine akan gaba da take so. West Ham na son sayar da ɗan wasan bayanta na Morocco Nayef Aguerd a watan Janairu, kuma ƙungiyoyin Saudiya na son shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta 'yan Frankfurt na son aron ɗan wasan Wolves Sasa ɗan Australia har zuwa ƙarshen kakar wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla da Lyon da Freiburg na son aron matashin ɗan wasan Manchester United Hannibal a watan Janairu. Roma da ke son samun ɗan wasan baya a watan Janairu na harin ɗan wasan West Ham Kera mai shekara 27. Manchester City na dab da cimma yarjejeniyar sayan matashin ɗan wasan nan da tsakiya na Argentina wanda ke taka rawar gani a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta River Plate, ɗan wasan Argentina Claudio Echeverri.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.